Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahalin wannan majmu'a mai albarka, ine mana sallama ta addinin musulunci. Bayan haka, insha Allahu, a bayan samun lafiya da nayi, kuma ina ga ya kamata a dawo karatuttuka da muke yi insha Allah. To duk da dai ba wato ban shirya dai abin sosai sosai ba, to naga kwanakin suna ta yawa, kuma aiki yana da yawa, ai wannan ai wancan, naga dacewar koya da yau din a samu ai karatun. To yanzu dai ina ga insha Allahu ga ita shu'ar, ba ku shu'ara ba, ashariyatu, wadda in Allah yadda yanzu za mu karanta ta. Amma ita ajirumiyar ban san ma inda na jefa ta ba, amma a yanzu ma dai zan yi iya ƙoƙari na in na samu ta sai a dora, in ba samu ba kuma sai wani karatun insha Allah. A yanzu za mu dora cikin ita ashariyatun. A nawa littafin dama mun tsaya shafi na 16 ne cikin harafin jimin insha Allah. To kuma za a dora karatun Allah yadda bala insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala yace: jasamta ala ukulin haramin harastahu, jamiluka durran birriya'i darastahu, jahilta kitaban kulla yawmin darastahu, janaka ala miqdari ma qad garastahu, fadunaka fakitar aw sajan aw banafsaja, janaita ala khillin wajurta walam tuqil, janaita ala khillin wajurta walam tuqil, januhan anil ikwani milta walam tamil, jazamta ural arhami amdan walam tasil, jama'ata walam tabzul, wanilta walam tunal, wa qulta walam tafa'al, fasummita ahwaja. Mala yace kar amanta wannan littafi yana koyar da mu takawa da tsayawa kyam a hanyar Allah da takaita al'amuran duniya, abin da ya shafi daɗaɗawa, tunda zuhudu ne, abin da ya shafi ko da halal ɗin naka ne a ɗan takaita, uwa uba kuma hani gabaran cin haram da hani gaban tafarkin shedan da dai sauransu. Wannan littafi abin da ke karantar da mu kenan kullun tsawa faɗa, shi yasa ke kawowa da lamiri na wato ta'un, kamar ya zama na damiri muttasili, kamar da kai ake da kai ake da kai ake da kai ake kenan. To wannan shine dai abin da littafin yake koyar mana. Mala yace jafamta ala ukulin haramin harastahu, kai ga kanan jafamta, fi'il madin kenan mabaniyin ala sukuni liittisalihi bi ta'il mutaharrika, at-ta'u damir muttasil mabniyun ala al-fatih fi mahalli raf'i fa'il. Jafamta ala ukulin haramin harastahu, kai ga kanan ka lazama, ka zauna, ka lazama a bisa cin haram, harastahu da ka cinye shi ka tara shi hayam hayam hayam, baka damuwa, kai dai ko da haram din da ya ta shigo, ka ci ka ci ka ci ka koshi har ka yi nama. Gashi kuma a hadisi annabi yana gaya mana duk tsokar da ta ginu da haram to wutar jahannama ce aula da ita makomata, Allah ka tsare. To shine mala yake mana fada, jafamta ala ukulin haramin harastahu, kai ga kanan wato ka lazama ka zauna bisa cin haram da ka tara shi ka cinye. Yace kuma jamiluka durran birriya idarastahu, jamiluka kyawawan ayyukanka da kake yi a nan duniya na da'ar Allah duran baki ɗaya, darastahu duk ka shafe shi, duk ka shafe shi birriya idariya, kai so kake sai an sani, sai mutane sun gane, in wani ba ku zakka banka sadaka kake ko wani abu so kake a sani dan a cewa ai wani ai kana zakka ko kana sadaka, duk wannan riya ne. Ko azumin tadawwi kake yi, so kake a gane cewa azumi kake dan an ga kana ramewa. Daga kayi azumi in ba Allah ne kiyaye ba, shedan sai ya san yanda yi kafin a ce magariba ta yi mutane sun gane wai kai kayi azumin nan, wannan riya ne. In wani lazumi kake yi, in wasu abubuwa kake yi, duk dai wai sai ka san yadda kai mutane suka gane cewa kana wannan da'a, to wannan ba daidai bane. Shine mallam yake cewa Jamiluka durran birriya idarastahu, kyawawan ayyukanka durran baki ɗaya, darastahu, ka shafe shi birriya idariya, ba za a baka ladan komai ba, tunda so kake mutane su gani kuma sun gani. Jahilta kitaban, mala ya ce kai ga kanan ka jahilci alqur'ani, ka jahilci alqur'ani kullu yawmin darastahu, da kake darasin sa kullun, kowanne yini kana karanta qur'ani, amma ka jahilce shi ta yanda baka yi aiki da alqur'ani ba. Janaka ala miqdari ma qad garastahu, mala ya ce janaka abin ɗasarka, shukarka kenan, abin ɗasarka, wato ka sani ala miqdari ma qad garastahu, yana bisa gwargwadon ma abin da haƙiƙa ka dasa shi. Abin da ka dasa ɗin nan to shi ne zaka girba. An fahimta ko? Abin da ka dasa ko ka shuka ya tsiro, to dole fa shi zaka girba. Shine janaka abin ɗasarka, wato alami ƙidari yana bisa gwargwadon ma qad garastahu, abin da haƙiƙa ka dasa shi. Ba za ka shuka gero ka girbi dawa ba, ta yadda ba za ka shuka mewa ka girbi gero ba. Dole dai abin da ka shuka ɗin nan shi za ka girba. In mai kyau ne mai kyau, in mara kyau ne mara kyau, Allah ka tsare. To Allah ka sa mu shuka abin da yake daidai. Fadunaka, malai ya ce na riƙanshe maka. Fadunaka, to shikenan, tunda dai an gaya ma gaskiya ga mai kyau ga mara kyau, to fadunaka na riƙanshe ka. In yanda za ka yi sai ka je ka yi. Faktar ausajan, sai ka je ka zaɓi bishiyar ausaju. Bishiyar ausaju ɗaci ne da ita na bala'i. Wato tana da mugun ɗaci. To ne yana kwatantawa da zunubi ne, tunda dai an gaya ma gaskiya, to ko ka zaɓi zunubi shine ausaju. Ma'ana ausajan bishiya mai ɗaci, tunda ita ka shuka to ko ita zaka ɗasa ka yanka ka ci. Au banafsaja, banafsaja ita kuma bishiya ce ma'arufiya mai daɗin ƙanshi. To saboda ka ya kamanta aikin ɗa'a, aikin aljanna da me, da bishiyar banafsaja. Kaga ka zaɓi ausaju ko banafsaju, ka zaɓi aikin shedan ko aikin aljanna kenan. Wannan kenan. Janaita ala khillin wajurta walam tuqil januhan anil ikhwani milta walam tamil jazamta ural arhami amdan walam tasil jama'ata walam tabzul wanilta walam tunal wa qulta walam taf'al fasummita ahwaja. Mala ya ce kai ga kanan janaita ala khillin, kai zinubi bisa badadi abokinka, ka cuce shi, kai zinubi kansa, wajurta ka ci zalinsa, walam tuqil baka karanta ba malam, kana ta ka zalunci wannan, ka cuci wannan, ka zalunci wancan, aikin kenan shine janaita ala khillin, kai zunubi bisa badadinka, wajurta ka ci zali, walam tuqil baka karanta abun ba. Januhan ga ka kana kai mai karkata ne, ka karkata anil ikhwani gaburan yan uwa, duk ka rabu da yan uwanka saboda kayi kuɗi, milta ka karkata gaburan su, walam tamil baka karkato zuwa gare su ba, sai ya zama kana kyamar su, tunda kayi kuɗi ka bar cikin su, wannan ba daidai ba ne. Jama'ata ural arhami ko jazamta kai, jazamta ural arhami, malai ya ce kai ga kanan ka yanke igiyar zumunci, amda da gangan ka yanke igiyar zumunci, walam tasil sai baka sadar ba, baka sadar da igiyar zumunci ba. Jama'ata ka tara dukiya, walam tabzul baka bayar ba, wanilta ka samu, walam tunal ba a samu a wajenka ba. To yanzu wannan ai kaga ba alkhairi ba ne, ba kuma ɗabi'a ce ta mutanen arziki ba. Ai kamata kar ka yanke igiyar zumunci, ka dinga ziyartar ƴan uwanka, mahaifanka, wanda ya shafi dangin uwa, dangin uba, duka a ziyarce su, abokanka ne a ziyarce su, garin da ka bari ai kai kaɗan zumuncin nan ko da ta waya a ɗan dinga yi, amma bai kamata a yanke igiyar zumunci da gangan ba, ya zama wato ba a sadar da zumuncin ba. Kuma bai kamata mutum ya tara dukiya kuma ya zama na ba a ci wannan dukiya ba, a ci daidai gwargwado, kar mutum ya zama mai ruwa, kar kuma mutum ya zama almubazzari. Shine jama'ata ka tara dukiya, walam tabzul baka bayar ba, wanilta ka samu, walam tunal ba a samu agunka ba. To kaga wannan ba ɗabi'a ba ne. Wa qulta ka faɗa, walam taf'al kuma baka aikata ba, kana wa'azi ko baka aiki da shi, kaga shi ma wannan ba daidai ba ne. Kana faɗa amma kai baka aikata, to ba haka ba ne.
Shine wa qulta, ka faɗa, wa lam taf'al, baka aikata ba. Fasummi ta ahawaja, sai aka ambace ka wawa. To ina ga a mu takaita nan saboda likita a dan ba abin kaɗan kaɗan, an ce rage maganganu, har da karatuttukan ma aka ce a rage. To kuma yanzu wallahi a hakan ma wani group din zan je, su ma akwai nasu karatun. To sai a yi haƙuri da iya baiti bibbiyan, za mu dinga ɗauka kaɗan kaɗan. Abubuwan ne in duka ya yawa na kakan kare mu dai fatan mu dai Allah ta'ala ya sa dan shi ɗin muke yi, kuma ya ba mu ladan abin, kuma ya tsaye da daga mu akai, ya ba mu ikon kuma aiki da ɗan abin da muke karantawa. To mu ɗan ba a hankali ɗan kaɗan kaɗan ɗin, aƙalla aƙalla hatta a kasara, in ji malamai ko, sai mu yi haƙuri. Abin da muka faɗa ɗin to Allah shi ba mu lada. Yanzu haka zan shiga wata majamu'an ne a ɗan tofa musu suma kuma wani littafin daban haka. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. To Allah wanda suka ga wannan karatun su samu, ni wallahi na manta ma zama na nawa ne kwata kwata, saboda kusan wata nawa ma ba a yi karatun ba. To wala Allah ko idan a Sheikh Mallam Yahya ibn Suleiman Al-Qadiri an ji wannan karatun, a samu aimar unwani a rubuta wato yadda ya kamata, ko Mallam Shitu Aljabbari, ko kuma babban maulanmu, babban malamin mu, wa'izin mu Sheikh Mallam Abu Ruqayya, da sauran wa'izan mu su Abdul Jalal, Sheikh Abdul Jalal da sauransu dai. To dai musamman mutum biyu nan da suke ta ƙoƙari, Sheikh Mallam Shitu Aljabbari da Mallam Yahya ibn Suleiman Al-Qadiri, an gani a samu a yi masa suna wannan karatun. Kuma duk dai ko na nawa kuka sa dai to shikenan, amma ban riƙe ma inda muka kwana ko karatu na nawa ba ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.